Shi kuma Allah idan ka bauta mishi, kai sallah, kai komai daga musulmai suke, idan ka mutu zai baka sakamako, zai baka gidan aljanna. Wannan giyan da kake sha a duniya akwai gida na lahira wanda ya Eh.
A yanzu Kama a yanzu a nan? A yanzu?
A ko ba a yanzu ba.
A yanzu nan kan fa zai iya sallah ba ba.
Saboda me?
Eh?
Saboda me?
Saboda ni mayan dodo ne, ba zan bari dodo ba, ba zan bari safi ba.
Ba za ka bar tsafi ba?
Eh.
To amma kuma ai ya kamata ka yi tunanin mutuwa, in ka mutu dodo Eh.
To in tambaye ka ba. Kakana kan su kakana kakana wanda suka aike sun haifa kakana kakana kan ba. Sura na ba su yi sallah ba. Ba su yi sallah ba, sun bi dodo. To ni ma na zo na bi su, har babana yanzu yana na gida yana bin dodo, shine ya bani safin. Ni kuma shi ni zan riƙe safin.
To yanzu idan a misali babanka da kakanninka sun yi abu wanda ba daidai ba, kuskure ne, kai he ka gano abun da suka yi ba.
Eh, wurin da sun je ni zan je same su a wurin.
A yana da kyau ka gyara.
Eh, a'a.
Yana da kyau ka gyara.
A'a. Yaya babana kuma ya fi ni wurin da ya bi, ba zan fi wurinsa ba.
A ba lalle ba ne ka bi wurinsa.
Eh?
Yanzu kaga mu a cikin Alkur'ani a matsayin mu na musulmai, Allah ya
Eh. Yatumana yana na wuri, ya bi wurin. Babana ya bi wurin, kakana ya bi wurin. Ni ma zan je in bi wurin.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
To, maganar dodonmu kam, muna bauta wa dodonmu ne, muna noma, mu dafa giya, mu dafa wa dodonmu giya, mu bauta masa da shi. Mu siya kare, mu siya akuya, mu siya kaza, mu yanka wa dodonmu.
So yanzu na fahimce ka, sarkin masu bautan dodo, shi dodon za ku yanka mar naman kare da naman akuya, jini kuke bashi kenan.
Iya. Za mu ba shi jini mana.
So yanzu tambayan da nake so na yi akan shi wannan dodon, yana mutuwa ko baya mutuwa?
Eh?
Yana mutuwa ko baya mutuwa?
A'a.
Tambaya ne.
Eh.
Yana mutuwa ko baya mutuwa?
Dodo?
Eh.
Ah, ya zai yi mutu?
Baya mutuwa?
Baya mutuwa mana.
Baya mutuwa, kullun yana raye.
Eh, yana raye.
Okay, to shikenan, tun da dodon nan baya mutuwa, yanzu a misali kaman kai wannan dodon yanzu kai
Na mutu akwai yaya na zai zo ya tashi ya tare dodo, ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba.
Eh.
So yanzu kaman kai, waye halicce ka?
Eh, Allah ne mana. Ah.
Ka yadda Allah ne, to daɗi ba dodo ba ne ya halicce ka.
Ya Allah ne ya fitar mu, ya fitar mu a cikin wannan.
Eh, ka ce Allah ne ya halicce ka, wani Allah?
Eh?
Wanne ne Allah ne ya halicce ka?
A'a, na ce Allah ne ya fitar da ni da mu da safi.
Da
Ya fi da safi. Ya zo ya fi da ni a cikin safi.
Okay, dodon dama tsafi ne kenan.
Eh?
Tsafi ne.
Ah, yanzu mu kashi nawa? A duniya Allah kan mun kashi nawa? Allah ya raba mu kashi nawa?
Eh, muna da yawa.
Eh.
Gaskiya.
Akwai Krista, akwai kuna, akwai Izala ko? Izala ne ko mene ne?
Akwai izala.
Akwai meye meye kaza ne? To abinda Allah ya fi da mu kuma ya sai ya fi da mu daban-daban, wani ya bi wannan hanya, wani ya bi wannan hanya. To ba hanya ɗaya ne aka bi ba duka ku ba.
So duk wannan Yawwa, ba hanya ɗaya bane.
Eh, bai sa ma hanya ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Eh.
So duk wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne.
Yawa.
Allah a cikin Alkur'ani yana gaya mana, yace ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, ni ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. So saboda haka yanda Allah ya wannan hanyoyin daban-daban gaskiya ne. Amma a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka gane shi za na tambaye ka wa ya halicce ka, kace Allah. To tunda Allah ne ya halicce ka, ba dodo bane ya halicce ka, ka yadda ba dodo bane ya halicce ka ko?
Eh?
Ka yadda dodo ba shi ya halicce ka ba? Allah ne ya halicce ka.
Allah ne.
To alhamdulillah. To yanzu tunda ka gane Allah ne ya halicce ka ba dodo ba, me yasa shi wannan Allah ne ya halicce ka ba za ka bauta mar ba, kake bauta wa dodo?
Ah, bana ba yanzu mutum da ka fanshe ni ba ne? Ba ka fanshe maganar da na yi ba?
Sai Eh.
Na ce ba. Ah. Ka sani ba? Ya bi da ni ya sa ni a wannan hanya. Sai ya sa wannan hanya. Yanzu muna na wa hanyar uku. Nan daban, nan daban. To. A cikin nan daban nan, mu ko a cikin safin mu, muna yin safin mu dole mu sai mun sa sunansa.
Sai kun sa sunansa.
Eh.
To idan na fahimci ka, yanzu kamar shi bautan dodon nan, that is me sunan wani addini ne? Sunan addinin bautan dodon yana da addinin, yana da suna?
Sunan bautan dodo?
Eh.
Je bautan dodo bai faka je mai salama an ce da ne ya ce. Ah.
Me wanda yake nufi?
Ah.
Me wannan yake nufi? Eh? So, abin da yasa nake ma tambayar nan, ka gane ba?
Eh. Oho, yanzu ba. La hanya kiyan da lo sabo na. Nace ba, nace yanzu ba. Rana yana fara mini a nan, nace yi kuma zan je wurin shan giya kuma ya zan yi?
To yanzu a misali, idan ka mutu, ka san za ka mutu ai.
Eh, a dole kan kowa zai mutu.
To yanzu idan ka mutu ina za ka je?
Eh?
In ka mutu dodon nan zai taimake ka bayan ka mutu?
Ah, sai ran da muka koma duka sai mu san.
Wurin wa za ku koma?
Wurin Allah.
Kai da yanzu ba wurin dodo za ka koma ba in ka mutu. To tunda wurin Allah za ka koma idan ka mutu. Ai yanzu idan kana bautawa, yanzu shi Allah mu abun, yanzu ai muna bautawa Allah amma baya biyan mu a duniya. Kai mun mutu zai ba mu ladan bautan da muka mar a duniya. So yanzu idan kana bautawa dodo a nan duniya, idan ka mutu shi ma dodon nan zai biya ka ladan bautan da ka mar a duniya. Dan bai biya ka a lahira, a nan duniya da kai kake mar hidima, ka ce za ka yanka mar kare, ka yanka mar akuya. To yaushe zai biya ka ladan wannan hidiman da kake mar?
Oh, mana are nan man ruda bi gada di. Na mai san la ga kan ba sin di don ko. Na yo ko do me. Eh?
Na da Hausa.
Yanzu ba. Kana son yanzu in bi ka ne?
A'a, ba na so ka bi ni, amma ina so ka bi Allahn da ya halicce ka, ka daina bautan dodo, ka zo ka bauta wa Allah. Allahn shi ya halicce ka, shi ya halicci dodon. Shi kuma Allah idan ka bauta mishi, kai sallah, kai komai da musulmai suke, idan ka mutu zai baka sakamako, zai baka gidan aljanna. Wannan giyan da kake sha a duniya, akwai gida na lahira wanda ya Eh.
A yanzu Kama a yanzu a nan? A yanzu?
A ko ba a yanzu ba.
A yanzu nan kan fa zan iya sallah ba fa.
Saboda me?
Eh?
Saboda me?
Saboda ni mayen dodo ne, ba zan bari dodo ba, ba zan bari tsafi ba.
Ba za ka bar tsafi ba?
Eh.
To amma kuma ai ya kamata ka yi tunanin mutuwa, in ka mutu dodo.
To in tambaye ka ba.
Eh.
Kakana kan su kakana kakana wanda suka aike sun haifa kakana kakana kan ba. Suna na ba su yi sallah ba. Ba su yi sallah ba, sun bi dodo. To ni ma na zo na bi su, har babana yanzu yana na gida yana bin dodo, shine ya bani tsafin. Ni kuma shi ni zan riƙe tsafin.
To yanzu idan a misali babanka da kakanninka sun yi abu wanda ba daidai ba, kuskure ne, kai he ka gano abun da suka yi ba.
Eh, wurin da sun je ni zan je same su a wurin.
A yana da kyau ka gyara.
Eh, a'a.
Yana da kyau ka gyara.
A'a. Yaya babana kuma ya fi ni wurin da ya bi, ba zan fi wurinsa ba?
A ba lalle ba ne ka bi wurinsa.
Eh?
Yanzu kaga mu a cikin Alkur'ani, a matsayin mu na musulmai,
Gyatumana yana na wurin, ya bi wurin. Babana ya bi wurin, kakana ya bi wurin. Ni ma zan je in bi wurin.
A'a. Yanzu a misali, yanzu idan kakanka ya laifi aka kai shi prison, babanka ya laifi aka kai prison.
Zan je same su mu mutu mana.
Kai laifi an kai ka prison.
Zan je in same su mu mutu tare.
So kai dai sarkin masu dodo, na farko za mu ci gaba da maka addu'a da maka nasiha, kuma muna roƙon Allah ya buɗe maka zuciyarka ka gane musulunci shine addinin gaskiya, ka bar bautan dodo ka dawo bautan Allah. Kuma ni ka ganni nan ko ina ji a jikina ina maka tsammani fa insha Allah za ka karɓi musulunci.
Yaushe?
Ko ba yanzu ba.
Yaushe?
Ko ba yanzu ba.
A kowane ka bani magani ne fa.
Wannan na speaker ne na magana. Saboda haka jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani shine sarki, shugaban masu bautan dodo na wannan gari da wannan ƙauyuka da muka zo.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma anjima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.